China za ta ci gaba da aikin titin jiragen ƙasa a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ƙasar China za ta ci gaba da aikin titin jiragen ƙasa a ƙasar Najeriya. Gwamnatin China ta amince da komawa aikin jiragen ƙasa, aikin shimfiɗa titin jiragen ƙasa wanda aka fi sani da layin dogo daga Abuja zuwa Kano da kuma wanda ya tashi daga Fatakwal zuwa garin Maiduguri. Shugaban China Xi Jinping ne ya yi wannan alkawari ranar Laraba a birnin Beijing na ƙasar China bayan ganawa da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wato Kashim Shettima. A zamanin gwamnatin da ta gabata, Najeriya ta ƙulla yarjejeniya da China kan aikin samar da kuɗaɗe da kuma shimfiɗa manyan titunan jiragen ƙasa guda biyu. Sai dai tun bayan bikin ƙaddamar da aikin haɗin gwiwar China da tsakanin ƙasashen guda biyu, kuɗaɗen da ta yi alkawarin bayarwa saboda wannan aiki suka yi babu dalilinsu. A halin yanzu dai ƙasar Sin wato China ta amince da bayar da kaso 85 kuɗaɗe da ake buƙata wajen aikin shimfiɗa layukan dogo guda biyu, yayin da gwamnatin Najeriya za ta bayar da kashi 15 na kuɗaɗen ayyukan da ake buƙata. Wanda idan an yi su, wannan tituna da suka tashi daga Abuja zuwa Kano za su taimaka matuƙa gaya, duk da dai ƙasar tana fama da rikice-rikice na bandit da kuma ɓarayi da kuma 'yan tada zaune tsaye. Wannan dai aiki ya samu matsala ne sakamakon saɓa yarjejeniya da gwamnatin baya ta yi, wanda a yanzu haka mataimakin shugaban ƙasa wato Kashim Shettima, kuma tsohon sanatan Maiduguri, tsohon gwamnan Maiduguri, wanda ya tattaki daga Najeriya zuwa China domin a zo a ci gaba da wannan aiki, abin da ya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tuni dai 'yan Najeriya suka fara tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan aiki da aka ce an kawo. Za mu leƙa shafinmu na sada zumunta wato Facebook domin mu ji irin wainar da aka tattauna. Tuni dai Murja Sani ta ce wannan aiki ya yi kyau, Allah saka wa Kashin Shettima da alkhairi. Inda Yusuf Bello Rungumau ya ce wannan aiki ya yi kyau matuƙa gaya, kuma muna jin daɗi da wannan irin fafutuka da Kashin Shettima yake. Inda tuni Safiyanu Otu ya ce samsam wannan aikin bai ma dace ba, sakamakon ana yaudarar talakawa ne kawai. Ana yaudarar su titin jirgin ƙasan da gabaki ɗaya ɓarayi sun hana mutane zirga-zirga. Inda wani ya ce ya kamata a raka su da addu'a, domin kuwa idan Najeriya ta ci gaba, mu ne muka ci gaba. Za mu ƙarƙare saƙonnin naku ne da saƙon Umar Isiyaku, inda ya ce Najeriya suna so su yi project, amma matsalar su guda ɗaya, ba a bibiyar aikin kuma babu maintenance. Saboda ana ƙoƙarin yin kawo aiki na ci gaba, amma rashin kula da su da kuma ɗaure gindin a kula da shi, sai kaga an gina abu kuma ya zama tsoho ba a jima ba. Wanda ƙasashe da dama a ra'ayin nasa ya ce suna yin maintenance, ma'ana kiyaye su da kuma kula da su. A yau a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu a wannan tasha mai albarka. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Kafin mu karkare shirin namu, za ku ji cewa ƙasar China ta amince da aikin titin jiragen sama kuma za ta ci gaba sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun.